Nan damuna ce mai albarka. Kana ji ai. Sai dai matsalar da nake da shi shine rama da su kubewa. He na ga kamar wani ruwan bai masa daidai bane, he yankwanewa suke yi.
To ai shi wancan miya kawai ake da isa. Rama bai yi ba, ai shi miya ne ko?
Eh, kuma fa.
Au. In dai masaran zai kyau.
Na'am.
In masaran zai kyau a ci gaba haka kawai, ba mu da damuwa.
A'a.
A to ai shi ne tuwo.
Amma ka san da cewa wannan feshin da kuke gani ana gan an kawo saukin ciyawan nan.
Na'am.
Kun san shi ne ke jawo waɗannan sinadarai da suke shiga cikin abincinmu suna lalatar mana da abinci. Da muna bin abin da iyayenmu suka yi Da su ba ruwansu da feshi, ba ruwansu da wani abu wai ana sa wani magani a kafin a yi huda.
Da.
Sai dai kawai su yi shi, kuma za ka gan ba ma taki. Wannan mataki da aka kawo mana zamanin nan, da an ma bar shi mun ci gaba da yin gonakinmu, muna samun abincinmu da muke samuwa da. Amma kun gan feshin nan da ake kawowa yanzu da su abin nan, su ne su lalatar mana da gona.
Gaskiya ne. To ai zamani ne ya kawo mu da wannan irin abu.
Gaskiya ne.
In ba zamani ba, lokacin da mu muna yara wasan wani feshi.
Na'am.
Amma fa kan ku manta.
Na'am.
Yaran zamanin mu nan wallahi ba wai suna son noma bane kamar yadda mu muka yi.
Kuma gaskiya ne ba. Akwai
Wallahi masaran ta yi kyau.
Gaskiya ne.
A'a.
Ko ba miya ba hada da
Dan Ladi, ya gida? Ina ka fito?
Baba, mama ne da ake ni na kai kuɗin da shi.
A'a. To baka gaishe su ba.
Ina kwana?
Kaɗai kake.
Lafiya lau.
Ya gajiya.
Ya aiki?
Ya
Lafiya lau. Ina kwana?
Ina kwana?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Yaro.
Yawa, sannu.
Yaya?
Lafiya kalau.
Sannu.
Ban gane wannan ba.
Eh, ai, baka gane shi ba. Ka san tun ka je makarantar kwana.
To ai an daɗe ai.
Ka manta da mutane.
Da dadewa.
Kuma ka kai ma girma ya shigo.
Sauran ni ma ya ce ya manta ne.
Yawa.
Haka kai ya manta ka.
Wasu kwana biyu.
Dan alheri.
Lafiya lau.
Ya muke?
Lafiya lau.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
Ya sannu sannu.
Yawwa, sannu.
Yawwa. Ka to ka yi hankuri, bari maka nasiha kafin ka wuce. Wannan sumun, me amfanin barin wannan sumun?
A makaranta ne muna ƙwallo haka, to kowa dai yana dan in kana da sha'awan bari sai ka bar shi haka, muna ƙwallo ne shi sa an bar shi.
A to ka gan kana da tarbiyya, barin suman nan zai sa ka ganka kaman kai ma kana cikin yaran masu da wanda ba su da tarbiyya a gidajensu. Ka yi ƙoƙari ka yi askin wannan suman, ka gan kana da tarbiyya.
Gaskiya ne.
Ya sa ni ina son ka, ko ina na ganka kakan durkusa ka gaishe ni.
Gaskiya ne.
Allah ya taimaka.
Gaskiya ne.
Fasto dole ya yi mai nasiha.
Ai
Yaron nan naka ya girma.
Ya girma.
Ka gan yaron nan yana da tarbiyya, duk inda ya ga mutum sai ya durkusa ya durkusa ya gaishe shi.
Wannan gaskiya ne.
Ai wannan a jinin mu yake.
Amma ka gan ya kamata ka bashi kuɗi ya yi aski wannan suman da ya bari, sai
Gaskiya ne.
Ai
gan shi kamar shi yaron ba yaron.
Gaskiya ne.
fasto wannan yaron da kake ganin shi, Dan Ladi. Ko ka bashi 1000 ne, kana bashi kuɗi ko ƙwarya molo aka mashi, an jima can ba zai daɗe ba sai ga su ma dawo kan shi.
Kai?
Ina ga maka.
Da gaske?
Magani kake amfani da shi?
To ni ba sai ya yara yake yi ba. Da ka bashi kuɗi wallahi ba zai aski ba.
Mata.
To.
Ni ba sai ya yake yi.
Gida. A'a. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ka san yanzu damuna ne. Na kwanan ku.
Na gajiya. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Lafiya.
To madalla.
Da Allah ku yi haƙuri. Ka san yanzu lokacin damuna ne.
To yayi.
Yawa.
To eh je je. Ka yi je saboda akwai wasu tunzure a cikin mu.
Haka ne. Haka ne.
To.
Yanzu dai kana jefa zagi kenan a kasuwa, me ita ya kama kenan ko?
Ni na ma san mai itan ma.
Eh?
Kowa ya haƙuri an yalla bai girkin nan daga gidan ka ka buɗe mana. Barka da dawa.
Ai da ma
An dawo. To madalla.
Eh, sannu.
Madalla, ka san mu da ruwa muka fara.
Uwar gida, shiga gida, shiga gida. Shiga gida. Ki san wurin nan ba naku bane mata. Eh, to bari dan gani.
A ka ce kai ka ce wake ya fara abin nan kenan.
A to.
Gaskiya ne.
Wanda bai nume ba ai ya san sauran.
Gaskiya kaga
Na kawo ne saboda ku gane cewa na yi noman.
A to.
Tsaya, tsaya.
Na'am.
Tsaya.
Gaskiya ne kuma.
Eh to fasto ha gaskiya na da gaskiya fa.
Fasto za ka yi mana addu'a.
Ku yi haƙuri, bari mu yi.
Eh, sarkake ta, sarkake ta, bari in cire hulata.
To Allah kai ka bamu, mun mika maka, barka tsarkake shi.
Amin.
A yanda za mu ci ka sa mana aiki a cikin jikunanmu.
Amin.
Wanda suna nema kuma ka ba su yanda ka ba mu.
Amin.
A cikin sunan Yesu muka roƙa.
Amin, amin, amin. Madalla.
Yawwa. Eh to.
Gaskiya. Dama kamar sanin kuke ina jin yunwa.
Ai. Na ma dambu aka yi a gidana.
Dambu?
Eh, na ce wa matata.
To gaskiya ba ci wannan zai yi da yawa ba saboda dambun nan na yi kwana biyu da ci.
Kai.
Kai, ai ni
Ai ni gidana ba rabuwa da dambu.
Ai ni alale.
Ai abinci na ce ai. Ai abinci ne.
Ƙwarai kuwa, na shaida ka.
Ga miya kuma.
Malam, dan Allah minti ɗaya.
Minti ɗaya.
Lafiya dai ko?
Ba matsala. Eh, wallahi.
Amma lafiya?
Lafiya kalau. Ba Ba matsala.
Lafiya dai ko? Lafiya dai.
Eh.
Malam Idi.
Lafiya kalau.
Zo tana, zo tana.
Malam, amma hankalinka na tare da kai?
Ƙwarai kuwa.
Da hankalinka kuwa?
Na'am.
Wai in wuce in gan kuna cin abinci a kwano ɗaya da pasto.
Na'am. Na'am.
Har da kai ma, da Malam Aminu, har da John.
Na'am.
Haba, amma hankalinka kuwa?
A matsayinka na dattijo, a matsayinka na dattijo mai hankali, wanda har ka shiga birni ka waye, ka dawo karkara kake zama da mu, a ce kai yanzu baka san darajar zaman lafiya ba.
Haka ne. Haka. Na gode.
Gaba ɗaya yanzu muna so kasan nan gaba ɗaya, jihar nan namu, muna so a dawo da martaban zaman lafiya a ƙaramar hukumar nan namu ta Cikun da Kajuru. So ake a dawo da zaman lafiya, darajar da zaman lafiya, martaban zaman lafiya. Sai kai yanzu da ka ga ina cin abinci da pasto da Malam John da kuma Malam Aminu, sai ka nuna kin yadda da haka.
Kai.
A ce kai dattijo mai hankali.
Kai.
Na'am.
Mutumina.
Na'am.
I repeat, over my dead body.
Yeah.
Over my dead body.
Na'am.
This thing can never ever happen with me.
Kai ma haka, wallahi kai ma haka, in dai zagi ne, in zagi kaman kai ma haka.
Ah, ta nan ka billo?
Kuma barin gaya maka, shi Honorable Ekene Abubakar Adams.
Na gode.
Ka gane shi ai?
Na ga ba wannan.
Mai Cikun da Kajuru.
Haka ne.
Ya nuna tun aka rasar da shi, ya nuna yana son a dawo da darajar zaman lafiya tsakanin Krista da Musulmi, unguwa unguwa.
Amma zai yiwu. Zai yiwu.
Ai shi ne kaga muka fara, kuma in Allah da kuma martaban za a dawo da ita. Tun da mai girma gwamna, shi Sanata Uba Sani, ya nuna yana son a dawo da darajar da martaban zaman lafiya a wannan jihar namu.
Haka.
Ya tara dattawa da sarakai, ya ce yana son a dawo da martaban zaman lafiya ta. Kuma ire-iren ku da kuke nan ba kwa son haka, wallahi zan kai kara ka gidan sarki.
To a duka duniya ku fara ku biyar din ku ci duniya. Kana tare da ni?
Ba na tare da kai.
Kana tare da ni?
Ba na tare da To madalla.
To gara ma ka kai tare da ni. And remember, if you cross me, I will die you.
Na'am. Kai ma haka, wallahi kai ma haka, wallahi kai ma haka. Kai ma kai ni dole kai ma dai kamun wanka da miyau. Haba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma lafiya
Amma lafiya kuwa?
Akwai lafiya ne? Ka san shi Malam Idi.
Na ji kun koma har da kai ma haka, har kai ma haka.
Ai ka san Malam Idi tun ya dawo cikin birnin nan. Kaman da ya je birni, ruwan birni da ya sha, akwai 'yan ƙwayoyi da suke motsa taɓin hankali.
A'a, ba taɓin hankali ba ne.
Na'am.
Ka san wani lokaci idan mutum ya bar kauye ya je birni. Ka san muna global world ne. Akwai kayakin da zai koya. Ka san ita makarantar da ka gani.
Siya, siya, siya.
A bar ba fasto na magana sai ka yanke shi.
Eh, a'a, na ji ya kira wani abu ne gulob.
Ai
Gulob na wutan nan kuɗe wanne?
Duniya yanzu haka.
Ina jin ka babanmu.
Duniya yanda duniyan take.
Yawwa, yanzu na gane.
Kaga yanzu haka makarantar nan.
Na'am.
Mutum ya ba guda mutum ke koya ba.
Na'am.
Za ka ya ka koya mai kyau.
Na'am.
Ka koya mummuna.
Na'am.
Za ka ya ka yi mai kyau. Za ka ya ka yi mummuna.
Na'am.
Za ka ya ka koya ka yi zama da mutane.
Na'am.
Wanda za ka abin nan in wani ya je makarantar ya dawo tarbiyyar shi za ka ga ya canza.
Na'am.
To amma ni yanda ya Ni dai Ruhu na ya faɗi mun, ruhu na ya faɗi mun.
Ah, me gawai? Ya kasuwa? Allah ka kasuwa. Na'am.
Akwai matsala.
Babanmu.
Akwai matsala.
Ni inda na san akwai matsala.
Ni abin da ke cikin Mun saba gaisawa, bai gaishe mu ba.
Mun saba gaisawa da shi. Bai gaishe mu ba, ya zo ya kira
Ko bai ji daɗin zaman mu tare ba ne ko menene?
A'a, duk abin da ke a ciki, in Allah da matsalan da shi yake fama da shi, Allah zai warware mashi ko kuma wata ran matara masa gajiya.
A'a, ni ba na so abin da za a taro gajiya.
An barin je gida in maganan dambun nan.
Okay.
Eh, da. Barin je gida in magana.
Tara gajiya ciki.
A'a, yalla bai, barin dawo. Haba da Allah, haba da Allah, haba. Mutum da cikakken hankali, a ce mutum da hankalinsa, wai me yasa ƙofar aho a shi an sa masa dutse. Haba. Azumi.
Wai mai gida, me da shigowa da surutu haka, me faru ne?
Kina ji na ko? Wato wasu mutane za a ga su sun riga sun girma. Mutanen da suke da cikakken hankali, mutanen da kake ganin su kamar sun je sun waye, he ga gaba ɗaya.
Kwantar da hankali, ka yi magana a hankali. Haba.
Azumi.
Me faru?
Azumi.
Mai gida.
Ina Malam Idi? Kin dai san Malam Idi?
Wannan da ya je cikin garin nan ko? Ya je birni.
Kin ya dawo, kin san dai mutuncin da muke da Malam Idi, da ni da shi da iyalin shi da kuma duka zuri'an shi.
Duka na sani, mai gida.
Malam Idi ganin mu yake.
Muna cin abinci da ni da fasto. Ina nan na ce wa ɗan Ladi ma a kawo min dambu. Ina kamin ci gaba, ina dambu?
Ladi ya ko gaya mun.
Na'am.
Amma matan pasto da matan John sun zo, kuma naka da na aje maka shi ya rage, shine na ɗauka na basu. Ya haƙuri mai gida, wallahi ɗan Ladi ya gaya mun. Ya haƙuri.
To wallahi da ba dan Allah ya taimaka na je wurin maman Ladidi mai masa mai waina. Na sa ta bani wani kwalla mai kamar naki. Aka samun waina a ciki. Na ce ai to dama ina tunanin dambu ne, amma waina ne. Shi ne fa na kai dandali muka gama ci.
To an gode tunda haka yi dabara.
Wallahi dabaran da na yi kenan. Kina ji na ko?
Ka mai gida, ai na san ka da dabara. Na gode da dabaran da kai.
Idi ya ga muna cin abinci da ni da fasto da Malam John da Aminu da Malam Aminu. Wallahi yana zuwa ya kira ni gefe, duk tunani na kaman sa ta samu ne ko akwai wani abu ne mai kyau na ci gaba. Maganan da yake mun wai kin yadda da cin abinci da muke yi kullum a dandali. Kawai ya nuna kin yadda da hakan. Saboda me muke cin abinci a akushi ɗaya? Saboda me muke cin abinci tare da mutanen da ba addinin mu ɗaya ba, ba jinsin mu ɗaya ba? Wannan ba rashin hankali ba ne?
Allah wa shi yaushe ma zai daina ƙauyanci ne wai?
Wallahi ba ƙauyanci ba ne.
Ƙauyanci ne muna.
A'a.
Wake yayin wannan abu?
Wannan Wallahi jahilci ne.
Wake nuna bambanci yanzu?
Kuma wallahi na kai kare shi wurin sarki. In sarki bai ɗauki mataki ba, wallahi na kai shi caji
A'a a'a, kai zaka iya ma, kai da kanka wallahi zaka iya gyara, ba sai ka kai wani kara wurin wani sarki ko wurin pastor.
To ai kin ga fasto ɗin nan mutum ne wanda yake da hikima. Fasto kai, faston nan akwai hikima. Sun yi kamar ba su ji mu ba. Wannan duk maganar da muka yi sun ji mu. Sun je suna tambaya, na ce masa a su bari kawai. Da shi da Malam Jiya da Malam Aminu ba su ji mu ba. Sun tambaye ni, he na dinga masa haka haka.
Ya ma yi daidai Kai, na yarda da kai, san kana da hikima sosai.
haka. Na nuna masa kamar ma kawai.
Na gode da kai wannan abun. Ba wuri yake ba, kana da hikima sosai.
Wallahi wallahi wallahi, to ga baki, ina ganin abin da ma za a yi ba sai na haɗa shi da kwa, kawai barin shi zan yi, mu haɗu da shi a lungu fasa masa baki.
Wani A'a a'a, ya haƙuri da jikin naka, mutumin da ke nan kaman karan mayu zaka je karasa shi ne, kanka zo a ce ka kashe mutum, dan Allah ka ya haƙuri.
Azumi. Azumi.
Me gida.
Wai ina ɗan Ladi?
A zuba ɗan Ladi na nan wurin, ni da ya shiga ɗaki na ma washi ta waje ne, ba ma san hanyar da.
Ɗan Ladi! Wai ina ɗan Ladi? Kin san yaron nan da bin bayan gida ko?
Wallahi ya saba da shi da wani abokin nan nashi, ko kila ma ya zo manna ciki ban sani ba.
Yaron nan wani lokaci. Aha.
Garin nan gaba ɗaya ya ishe ni.
Ye?
Assalamu alaikum.
Ya talle?
Baba.
A ina kake tuntuni? Baka ji kiran da ubanka ke maka ba tuntuni?
Ya gida?
Daga kasuwa muke ni da abokina.
Daga dawowa na ce a kamun dambu, ban ganka ba. Kai baka zo ka gaya min ga saƙon da mamanka ta baka bani ba. Kawai shi ke ne ka wuce kasuwa.
Wallahi ta gaya mun saƙon jiyan gaya, ina fita na game da abokina muka je kasuwa na.
Ina kai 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 talle talle, yanzu da kai har ɗan Ladi shi kenan wannan askin kamar na 'yan iska.
Baba ai.
Eh, gaba ɗaya ka wani ɗauko wani ƙaton wando kamar fatari sai ka sa gaba ɗaya, kai baka saka waye.
Wallahi zamani ne.
Zamani.
Amma kai ba baka ga ya dan musu kyau ba.
Zamani. To yaron ne kai ba wannan kandi inda aka yi ba a saife shi. Wannan wallahi kana kyafta a shana sai dai ka ji tashin ba pau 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 a kan shi.
Zamani ne, zamani ne. Kai baka ga ya dan musu kyau ba. Bari yaran su dan yi kyau da ka dinga barin su suna shan ruwa.
Dan Ladi, dalilin da yasa nake neman ka.
Gayu ne, zamani.
Dan Ladi, kana ji na? Ina wannan wurin da na sa a kafce min. Na ba ma yaya almajirai a je a karce min. Ni fa ban gama yadda da abin da suka min a wajen ba.
To.
Jiya na sa a je a sa min taki, kuma ka san yanzu yadda taki ya tsada, ba lallai ne a gama samun taki duka ba. So nake kuje da kai da wannan abokin naka talle.
Na baba.
Za ka yi haƙuri ka raka shi.
Ba komai baba.
Gwaiba na, gwaiba na, gwaiba na.
Baba.
Gwaiban nan ba sai da shi nake yi.
Baba ma yi gadi.
Kun faɗa daidai?
Shi kenan, kuje, kuje, Allah ya kyauta. Kuje a ja duba me ya damun da me.
Menene?
Me?
Me?
Garin nan ya ishe ni.
Kai tashi.
Kai je.
Wallahi a nan zaka zauna.
A nan za mu zauna mu yi
Kwanan nan ma zan maka aure tunda na ga ka fara barin su.
Ayaya. Ayaya ayaya. Magana aure bai taso ba.
Gona kullum gona gona ni.
Ina dan gidan John, ku je ku same shi, ku je gonan tare. So nake ku dinga tafiya ku uku.
Zo mu je abokina.
Ko ba gaskiya ba?
To shikenan.
Yawwa.
Aka ji yunwa a ci gwaiba.
To shikenan.
Aka ji yunwa dai a ci gwaiba.
Ana kakkaɓe mun gwaiban nan.
Baba ma dama da gwaiba.
Zan ci uban ku wallahi.
Ma dama da To shikenan.
Kan ku dai dawo da shi ku ci. A ci gwaiba.
Yawwa.
Ai kin ga wannan yaron kamar nono bai ishe shi ba.
Bari uwar shi ta ji. Dan ba za ka ga mishi wannan
Aboki. Sai ka banna wurin baba ka taho nan.
To mai gida, ya dandalin ne yau?
A kai haba, ai dandali ta yi kyau.
To.
Wallahi ba dandali sai dai godiya.
Kai.
Da ba dan kawai ba zuwa dandalin nan da mata ba, wallahi da daga yau sai na fara kai ki dandalin na, amma ka ina. Ni ban ma so wani ya sa miki ido ne, shi yasa ban so ki shiga.
To.
Eh.
Ba dai mai gida.
A to.
Mutanenka ne fa.
Eh, a'a, haba, ai so so ne sama son kai ya bi.
Haka ne.
Eh, saboda kina gama kawo mana abincin nan, wallahi ina gaya miki. Muna tunanin za a kawo mana dambu.
To.
Daga gidan Shabura.
To.
Muna jiran dambu, ashe za a mana bazata. Sai ga waina. Sai matan nashi ba dai kirki da ita ba.
Haka ne. Ba ta da matsala. Waina?
Au. Ta wainan nan na gaya miki, wainan nan da na ci wainan nan na ji to duka can dama can zuwa nake yin barin kuɗi na a wurin matan can dan na zuwa siya waina a wurin ta. Wallahi.
To.
Dan wainanta ya fi matan nan sau 1000.
Wai ba, yanzu zaka ce min ita ta yi wainan da kanta?
Ah.
Ah, to malam an kare.
Kar ana kawo mana masa ya ce to daga ina?
Ni fa yanzu abin da za a yi kawai zan jan koya yin masa wurinta.
A wurinta?
Yi.
Kuma fa.
Ka gani in na koya.
Eh.
Ko da kasuwa ne sai in dinga yi yanzu na
Ai ba ma kasuwan kaɗai ba.
A gida mana taimaka.
Ni ɗin nan da kika gani macin waina ne.
To shikenan. Ka gani?
Assalamu alaikum.
Ma alaikum Ma alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Lafiya
Kai, eh, je, Ai, Siya, siya ta.
Na shigo lafiya dai ko? Na shigo lafiya ɗau. Sannu sannu. Malam Aminu, ba zan samu zauna ba sai na aikata saƙon da ya kamata.
Ta.
Malam Aminu, hankalinka na hankalinka.
To in hankali na baya jikina sai ka ganni a zaune a To dama da lafiya he ka ganni a gidana a zaune, ba he ka zo ka samu a ɗaki ba.
Lafiyanka na lafiyanka. Wai Malam Aminu, da mutuncinka.
Eh.
Da girman da Allah ya baka, da sanin mai kyau da mara kyau.
Eh, gyara, gyara dai, nuna min yasa bai kai ba.
To, da mutuncinka.
Kai.
Da kyanka, da sanin mai kyau da mara kyau.
Eh.
Ɗazun nan da na same shi Malam Shafara.
Eh.
To akwai magana da na faɗa mashi, shi kai ma na zo in faɗa maka.
To, in ji.
Wai ya za a yi a ce kai magana so ka zama da kanka kafire. In gan ku kuna cin abinci a kwano ɗaya.
Eh, siya. Siya.
Har da pastor.
Malam Idi.
Har da
Malam Idi. Malam Idi. Ban gane ba, na ji kana wani maganan kafiri, waye kafirin? Malam Idi, waye kafiri a cikin mu?
Wai kai tsoron ka nike ji, kai ne? Tsoron ka nike ji? Wai cewa ni nike so ka gane wannan. Haka na shafi shafara, shi ma sai baya so ya bi ni.
Siya, siya. Ka fa tuna fa gidana kake.
A gidanka ba kana faɗa maka gaskiya magana da ya kamata ka yi.
To.
Wannan abin da kake kai maka tsaya ka duba wannan magana.
Me? Me ne me ne bai kamata ba?
So kana tare da ni. To in baka gane ba barin fito ma ho hai.
Eh, ko holo ko ne kai fito.
To wannan abin da kuke yi.
Eh.
Ku ci abinci a kwano ɗaya.
Eh.
Ni bai yi min ba.
Da Da su.
A matsayinka na dattijo. Da su.
Da pastor ɗin.
Da pastor.
To dan
Da su waye da su waye.
Kai ka sani zaman lafiyan ne ko me? Ba ma mutunci ne da su. Su ɗin ba mutane ba ne.
To a kalilan ku ne za ku fara kawo zaman lafiya? A kalilan ku ku biyar?
An ce muka an taɓa yin dauti da tushina da yawa ne, ba sai an fara da ɗaya ba.
Ni fa na zo ne domin na gan ka kamata. Shi yasa na zo in faɗa maka. Yawwa, na zo ne domin na ga ka ga.
To bari in gaya maka, an kana tunanin mu muka fara wannan abin kaɗai. Bari ka ji. Har shi ka bi hankali. Har shi gwamnan naka.
Kai.
Malam Uba Sani ko?
Haka ne.
Eh.
Haka ne.
Yana ƙaunar wannan zaman lafiya. Kai yake shi ne ma makasudin wannan, ya ce yana so ya dawo da ita, da shi da Malam Ekene Abubakar ko? Eh?
So sai a kanku za a fara. Sai a kanku za a fara.
Ai mu ɗin nan gudunmawa muke ba su don kanka. Saboda su ma sun riga sun fara ma.
Yanzu za ka daina abin nan da kake yi ko ba za ka daina ba?
Siya, in dai ba ka son zaman lafiyar nan, to ni ma ina zuwa ma zuwa zan jan samu gwamnan ce kawai ya fitar min da kai a wannan jihar.
Shikenan.
Saboda na lura da kai, kai ɗin nan ma matashin hankali ne.
Idan uban wani zai yi, ni ba zan yi ba.
Bar min gida.
Shikenan.
Bar min
Zuwa na da alheri kuma haka zan tafi da alheri.
Ka je, ka je, ka je, ka ji da ka ji da damuwa.
Shikenan. Shikenan. Ashe dattijon banza ne.
Je.
Ashe na ijo dattijo, na baska dattijo. Na na alo arrogant dattijo.
Je, don ubanka Shege mara hankali kaman ka.
Na
An baje ka nan don ubanka. Shege. Ah. Dan banza. Ka zo gidana ka zo kana mu wani banzan nasiha da ba kai ba ka do. Shege kawai. An ce maka irin wannan zaman lafiyan da muke so mu samu yanzu akwai irin ta yanzu ne dan kanka, an bacin mu muna so mu dawo da abin da canja mata. Kai kaji iyayen mu sun yi faɗa ne?
Nan?
Ina nan.
To.
Dama wurin ki ma zan je.
Guna za ki je? A ni ma na son fita ne in je unguwa gidan sunan can.
To. A'a. To, bari zan yi miki magana kawai sai mu koma gaba Eh, mai gidana ne ya zo ya ban labari.
ɗaya. Ba damuwa. Wai me?
Wai kin yi mishi wani waina ya ji daɗi.
Allah sarki.
Wallahi shi ne na ce to zan zo in koya a hannunki.
To ai baki san wani abu ba. Ai ni ma matar pastor ta koya min.
To.
Wallahi, dama ina tunanin ma in na fito gidan suna sai na shiga gidanki.
Okay.
Dama akwai wani ɗan ƙaramin shawara da nake so in muka zo sai mu tattauna.
To.
Sai mu je mu samu matan pastor. Kin ga daga wurin ma kiya mata maganan waina.
Okay.
Kin gane ko? Game da zaman lafiyan nan da ake faman shi.
Gaskiya, gaskiya kuma yayi kyau, da ko yayi kyau haka.
Maganan da gwamnan namu na Kaduna State ɗin nan ya faɗa.
Gaskiya ne.
Uba Sani da shi Honorable Ekene. Na ga sun maimaita magana, sun nace akan maganan zaman lafiyan nan.
Gaskiya.
Kuma na ga mazajen mu sun ɗauka abin. Sun sa shi a gaba, na ma ga su sun fara. Kuma matasa na ga kamar sun haɗa kansu, mu mata ya rage. Kin gane? Shi ne son samu matan pastor ko ta mana gargaɗi da matansu a church. In suka taimaka mana matansu Kiristoci ta mana magana, sai mu haɗu a yi taro saboda mu ma mu gane da zaman lafiya zai shige mu. Shi ne so dama kin ga kamar mu ne manyan garin nan. Shi ne so dama in same ki, sai mu je mu same ta, ita kuma ta taimaka mana da matansu Kirista.
Gaskiya wannan shawaran yayi daidai.
In kin duba zamaninmu na da, iyayenmu, ki duba inda ake sallah, sai ki ga Kiristocin nan sun sako kaya mun tafi tare. In ma aka je maganar Christmas haka, su ma mu mu sun sako kaya mu biyo su. Kin gani yanzu ba ma yin shi. Ana tare, abincin juna mu ci tare. Kai, lokacin ne akwai wata 'yar Kiristan ƙawata. Wallahi har tashe tana bin mu, muna tashe tare da ita.
A sosai ma.
To amma yanzu in gaya miki, in ana yi ki ga abun an ware can, ki ga can an ware, duk abun ya bi ya ja mana kai. Lokacin tashe, in na tuna ina da ƙawa Christian, in za mu je tashe, bin mu take zuwa tashe. Da ita muke tashe, da ita muke raba kuɗin tashe. Amma kin ga yanzu babu.
Ina.
To amma in aka zo aka haɗa kai in fa, sai ki ga mun zama ɗaya ko?
Gaskiya shawarar nan yayi.
To kin gani, bari mu ɗauki gurbin iyayenmu mu ci gaba daga abin, mu ci gaba daga inda suka tsaya, ko ba haka ba?
Gaskiya, gaskiya yayi, ni na ga wani abun
Abin yayi wallahi, gwamnan nan abin da ya kawo ɗin nan wallahi sai abin ya mana daɗi.
Gaskiya shawarar nan yayi.
To kin gani?
Shawarar nan yayi kawai.
Kin gani yanzu aka je aka haɗo kai haka aka dawo kaman da. Kai, gwamnonin nan wallahi sun yi ƙoƙari da wannan honorable Ekenen nan.
Gaskiya,
Kin ga aka dawo yanzu ki ga mu, yaran mu yanzu su kuma suna auren junan su kamar da ake da, ba a samun matsala.
Gaskiya kuma
amma yanzu aka tashi yanzu nan, ni zan yadda Muhammadu ya je ce mun, ko kuma in je ce wannan ya je auro mun Kirista?
Ina.
Ai ba zai auro mun Kirista ba. To amma kin ga yanzu muka haɗa kuma aka zaman lafiya, kin ga za a auro.
Kwarai.
To kin gani, shi yasa na ce to ya ga dan na ga mu ne manyan matan nan a garin nan.
amma yanzu Haka. Abin da za mu yi yanzu, mun wuce wurin sunan kawai gaba ɗaya. Daga wurin sai mu kwashi kanmu.
Mu je gidan matan pastor.
Abin da za mu yi
To shikenan, kawalliya.
Kwana biyu. Muna nan kawai da mazajen sai sun kulle mu.
Sun kulle mu a gida, ba mu iya fita daga gidan biki sai gidan suna.
Barkanku da zuwa. Dalilin kiranku a wannan fadan game da zaman lafiya ne. Kwanakin baya shi gwamna mai girma Senator Uba Sani ya kira duka sarakai domin mu hadu, an kuma jaddada mu game da zaman lafiya tsakanin Musulmi da Krista. Allah ya hada mu tare, to ya zama wajib ne mu yi zaman lafiya. Domin tsakanin Musulmi da Krista ba yanda za a raba su. Kasuwa ɗaya muke ci, makaranta ɗaya muke zuwa. In mun duba wasu ƙasashe sai ka gan ai wannan kasan Musulmi ne zalla, Krista ne zalla, amma kasanmu ta Najeriya ba haka take ba. Allah ya hada mu, ya san dalili. To wajib ne mu yi zaman lafiya. Shi ya sa na ce bari in kira ku domin in gaya muku, ku je ku faɗaɗa a gaya ma jama'a game da amfanin zaman lafiya tsakanin Musulmi da Krista. Ba ma so mu ji wata hayaniya, wata abu ta faru a kasanmu. So dalilin kira na kenan. Bayan wannan, jiya ma sai ga shi kiran shi Honorable Ekene. Ya kira ni, sai ga shi magana ɗaya yake faɗi, cewa mu faɗaɗa wa jama'anmu a yi zaman lafiya. Saboda haka kowa ya je ya gaya ma al'ummansa, jama'a, a kira jama'a domin mu samu zaman lafiya. Zaman lafiyan nan ya zama wajib ne a gare mu. Mu zauna lafiya domin mu samu ci gaba, abubuwan da za su iya yi. Domin wayannan shugabannin aikin da suke yi kenan, suna kawo mana zaman lafiya a garinmu. Saboda haka abin da zan iya in faɗa maku kenan, cewa mu je mu zauna lafiya. Dalilin da ya sa na kira shi liman da pastor kenan.
Ban sani ko suna da abin faɗi a wannan wurin ba. Liman.
Eh, gaskiya yana da kyau haka. Mu addininmu na Musulunci ya tanadar mana zama lafiya ne. Bai tanaji ka tada hankali ba ko ka tada wani da hankali. Addinin Musulunci, don haka za mu yi ƙoƙari yanzu a masallatai za a jaddada abu saboda a ja ma kowa hankali saboda zama lafiya.
Pastor.
Ranka ya daɗe. Gaskiya na ɗauki zarafin nan in gode ma zaman nan. Wannan zarafin nan da mun samu da ka kira mu mu zo mu ji yadda kuka yi da shi gwamna da shi mai girman Okene akan zancen zaman lafiyan nan. Gaskiya abin da muke wa'azi yau kowanne rana, kowanne lokaci kenan, domin zaman lafiya ta fi zaman dan sarki. Ba yanda za a yi a ce ba yin zaman lafiya a samu cin gaba a cikin al'umma. So zaman lafiyan nan ne kaɗai zai sa mu samu cin gaban a kasanmu nan Najeriya gaba ɗaya.
To, na ji daɗi da wannan shawarwari da kuka kawo. Mun ji daɗi da wannan zaman lafiya, ya kamata mu ci gaba da yin haka. In Allah ya yarda zan kira duka jama'a domin a gaya ma kowa ya san zaman lafiya yana da.
Salamu alaikum.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Girman kujeranka, sarki.
Barka da zuwa.
Girman kujeranka, mai girma. Sannu, sannu. Liman. Ina yini?
Lafiya kuwa?
Sannu. Eh. Ta, sannu Ustaz. Yawwa. Sarki. Gaskiya lafiya ba lafiya ba. Eh, ana ɗaurawa wani na kuncewa. Gaskiya.
To ka samu wuri ka zauna mana.
Eh, bari zauna.
Ka zauna mana.
Yawwa. Mai girma sarki, shi Malam Idi ne ya sa ni na zo nan da, dan ban yi niyan zuwa ba.
Me ya sami Malam Idi kuma?
Malam Idi wai shi ya zo ya gan mu muna cin abincin zumunci da fasto a ciki. Wai Malam Idi wai shi ran shi ya ɓaci har ya biyo ni gida.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Au.
Yallaɓai.
Kai da kanka.
Yallaɓai. Ya gari?
Lafiya.
Ya ƙoƙari? Nan ma yi wallahi. Nan ma yi. Nan yayi. Yallaɓai. Ya Malam Aminu. Kana ina?
Gani.
Ya gari? Yallaɓai, kaga zaman nan da na yi, ayi haƙuri, kaga irin zaman nan da na yi ba na zaman lafiya ba ne. Wallahi ina fama da tashin hankali.
Me ya faru kuma?
Malam Idi.
Kuma?
Shi Au.
Idi kuma?
Yallaɓai, Malam Idi. Da ba dan ina darajar ta sarki ba, da kuma ina son zaman lafiya a garin nan ba, wallahi da na danne shi a wani lungu na farfasa masa baki. Au. Wallahi yallaɓai.
Kai, ai, kai ka so ka yi ne.
Dole in danna shi a lungu in ruguza shi.
Me ya faru? Me ya faru?
Shekaran jiya muna zaune tare da baban fasto. Muna tare da shi Malam John.
Wannan gaskiya.
Tare da Malam Aminu. Ana cin abinci, muna cin abinci a dandali. A ƙofar gida. Sai ga Idi yana wucewa. Sai ya zo ya sallama, ya gaida kowa da kowa, lafiya lafiya, sai ya kira ni gefe. Ya dinga maganganu. Ya za a ce da mutunci na, dattako na a banza, zage-zage, wai dan me zan haɗa cin abinci akushi ɗaya da fasto da Malam John a matsayina na musulmi, a matsayina na mutum wanda yake da hankali.
Wannan gaskiya ne, mai martaba.
Wallahi abin da ya faru
kenan. Kiran da na ga ma kenan, kiran da na ga ma kenan.
Zaman da muke yi, ai da kuka tambaye ni na kin ansa muku.
Amma mun tambaye ka, ka ce abin, ai da sai
To ai naka baka gan komai ba, ni biyu abin da ya fi bata min rai, ya za a ce ya biyo ni gidana?
Har gida ya biyo ka?
Da iyalina a gabana ma ya zo ya ce mu wai zai kawo min irin wannan magana. Saboda shi bai Ya biyo ni har gidata.
san biyo ka kenan.
To ku ji, ku ji.
Mai girma.
Mai martaba, a ɗaukan ma wannan mataki.
Gaskiya a ɗauka mataki.
To ku ji.
Liman, a yi haƙuri.
Ai dalilin da ya sa kenan shi mai girma gwamna ya kira mu domin a yi zaman lafiya.
Na'am.
Zumuncin da da ake da shi a da, kakanninmu, a sake dawo da ita.
Na'am. Na'am.
Ina ganin zumuncin kenan. Ya kamata za a kira Malam Idi.
Gaskiya.
To gaskiya mai girma.
Za a kira Malam
Mai martaba, in bacin kiran nan na gaggawa ne.
Yawwa.
Da an kira Malam Idi ya zo wurin nan yanzu.
Za a kira shi, zan aika a kira shi.
To shikenan. A aika gaskiya.
Idan da yanda za a kawo shi fadan nan, yallaɓai, ko da bulala guda uku ne a masa.
Ba ta bulala ba ne.
Eh, fasto?
Nasiha za a yi mishi.
Eh, fasto. Eh, limami.
Bai kamata a masa bulala ba.
A kira shi.
Wai a can da Allah kiro mana Idi.
A bashi, ba mai girma ya ce zai kira shi ba.
Sakatare. Sakatare.
Eh, mai girma sarki.
A kira min Malam Idi.
To, sarki.
Eh.
A kirawo shi.
Ai.
Ni da ya biyo ni
har gida.
Assalamu alaikum. A ban gane ba.
Yallaɓai, ka gan shi nan. Ka gan shi nan. Ba ƙaramin munafiki ba.
Ka ce ka zo, ni ma na zo kenan. A'a, ba sata ne ba, kar ku yi da ni wai anyhow, ba sata ne ba.
Kai.
Shi dattijo.
Malam Idi.
Duk ƙoƙarin da shugabannin nan suke yi kan mu zauna lafiya, Amma kana bi kana warwarewa.
Malam Idi. An kawo karanka wannan fada.
Ni ko photocopy ɗina?
Wai kana so ka hana zaman lafiya.
Ƙwarai kuwa. Eh?
Eh mana. Ba ka yi ba ne? Ba ka yi ba?
To ka ji. Abin da gwamna da kanshi ya kira mu kenan. Tare da Honorable Ekene, ana so a dawo da zumunci wanda an rasa shi a da, da Musulmi da Krista, a yi zumunci tare. Amma an nuna mana kai ba ka so ya faru a haka din. Shi ya sa na ce bari a kira ka, ka san cewa fa kasuwanmu ɗaya da Krista da Musulmi ana zuwa kasuwa ɗaya. Duk makarantu ba za a raba ba, ana tare. Bankuna da ana zuwa da Musulmi ne da Krista.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Me zai sa a nuna bambanci a tsakaninmu? Allah ya riga ya kaddara mu zauna a kasa ɗaya. To, in ka iske kanka, ai ba kai ka haifi kanka ka ce za ka so ka zama Krista ba. An haife ka ka gan iyayenka Krista. An haife ka ka gan iyayenka Musulmi. To haka Allah ta kaddara. Zauna lafiya da juna. Ba yanda za mu kawo bambanci. Mun gode da shugabannin nan, suna da hangen nesa. Suna so mu yi tafiya tare. Saboda haka, Malam Idi, ka canja ra'ayinka. Ba na son sake ji kana so ka kawo bata, kawo tashin hankali a wannan garin.
Ranka shi daɗe. Ranka shi daɗe.
Ina jin ka.
Idan na tashi magana, sai in ji kun ambace sunan Ekene, sai in ji kun ambace sunan
Mai girma gwamna.
Mai girma gwamna.
Ƙwarai kuwa.
Sai in ji har ma sai ku ambace shi president gabaki ɗaya. To wayannan mutane da kuke ta kira sunayensu, ni fa daga in gansu a television, daga in gansu a TV, amma ban taɓa gansu ido da ido ba. Sannan sai ku zo da magana, sai ku ce da cewa iyayenmu ta da, to yanzu ai sun mutu ai, ba sa nan tare da mu. To yanzu sai a ce mu nan 2, 3, 4 da ba mu cika 20 ba, ya za mu yi mu kawo zaman lafiya? A bar ni haka in ci gaba.
Akwai rashin
Yallaɓai, a bani dama.
A bar ni haka.
Yallaɓai, a bani dama.
Ina zuwa.
Yallaɓai, a bani dama. Yallaɓai, dan Allah. A bani dama in ci uban bawan Allah nan. Duk da ƙoƙarin a bada ni.
Pastor.
Ina da abun faɗi. Dattijo, ka yi haƙuri. Pastor, ka ga ranar ka zo ka same ni, ni da neighbors ɗin nan. Ka gan ba da son mu ba ne. Ka gan duk abin da ka ji, ka zo ka ga muna yi ɗin nan, Allah ne ya gan mu yi shi. Ba son mu ba ne, ba mu ne mun yi kanmu mu zo mu samu kanmu a yanayin nan ba. Amma haka Allah ya so. Ka gan yanzu ga gidana, ga gidan makwabcina, addininmu ba ɗaya ba ne. Addinin nan da ka gani ba naka ba ne, ba nawa ba ne, na Allah ne.
Ƙwarai kuwa.
Da naka ne, ai da kai ne nake bautawa ma. Da naka ne, za ka iya ka ce, "A'a, kar a yi min musulmi a nan gefe." Da naka ne, za ka ce, "A'a, hanyar nan a yi hanyar musulmi." In dai kana so a raba kanmu, to abu ɗaya nake so a wurinka. Don na ji ka ce ma shi sarki, a barka ka yi abin da kake so. Yawwa, to ji abin da ina so ka sani. Hanyoyin nan ina so ka yi hanyanka. Ka gane ko? In ka yi hanyar nan ka ce wannan hanyar na Krista ne, musulmi kar ya bi, kuma ba za ka iya ka crossing wani hanya ba. Sai ka yi wannan hanya ka ce wannan hanya kuma na Krista ne, kar musulmi ya crossing. Wannan kana ganin za ka iya ka yi?
Sai dai in kuka gani a hanya, sai dai ku gudu na. Wallahi dai ku guje ni. Kana gani na a matsayina na Idi. A matsayina na Idi, I can never ever, I can never ever Wai a ce ni in haɗa hallaka na ni da ku.
Alaka.
Ni da ku. Da ku kafirai. Wai ni. To gaskiya ba zan yi ba. Amma ni ba zan haɗa hallaka na ni da ku ba.
To madalla.
Yawwa.
Ya kamace wannan mutumin ba shi hukunci guda ɗaya.
Ni ɗin.
Ustaz, me kake gani za a iya yi?
Ni ɗin.
To wannan abu, a yi haƙuri in yi magana.
Na'am.
Sarki ya kamata ya yanke hukuncin da wannan hukuncin da ya kamata a yi.
Ai da barin maza yi ni da
Ni wannan ba A haɗa shi da jami'an tsaro ko kuma a ba mu shi, mu mun san irin hukuncin da za mu ɗauka a kansa.
Ai mu ya fuskanta.
Haƙura dai a ji mai sarki zai ce.
Kada wani ya doka doka a hannunsa.
To ku ji ne, ba gagarere sai barere. Abin da za a yi, duk wanda ya hana zaman lafiya, akwai hukuma.
Ƙwarai kuwa.
Za mu hada mutumin nan da hukuma, kuma hukuma ta san matakin da za ta ɗauka akan wannan mutumin. Saboda haka tun da shike shi ya ce ba zai yarda ya hada zumunci da kowa ba, ai to bai gagara ba. Akwai hukuma za su ɗauki mataki a kansa. Limami, mai ka ce?
Gaskiya ne wannan. In an yi mishi nasiha yaƙi, sai a haɗa shi da hukuma. Yana so ya lalata mana zumuncin mu. Yawwa.
Ai ko sallah ma na gan bai zuwa.
Na bar maka shi.
To shikenan.
Amma in bai canza ba, za mu hada shi da hukuma.
To ba damuwa, ranka ya
Abin da za mu iya yi kenan.
Ba damuwa.
To madalla.
Malam Idi, kana ji?
Ji ɗaya na ji, amfani da ita ba sai na yi ba.
Kana ji abin da ake faɗi maka?
Ina jin ƙwarai.
To ana ta baka shawarwari baka yadda.
Haka.
Kamar zuwa anjima in Allah kai mu bayan sallar magariba irin 7:30 haka.
Ta.
Ka zo ka same mu a gida da ni da Utas.
Ta.
Eh.
Allahu akbar. Inna Allaha ma'a sabirin. Allah na tare da mai gaskiya, ka ji tsoron Allah.
La haka.
Ya kamaci ka zo a yi wannan tafiya tare da kai.
To.
Kasance cikin masu hankali.
Da kuma masu kawo zaman lafiya a gari. Da kuma masu kawo zaman lafiya a gari.
Yawwa.
Kai ka ji.
Yawwa.
Ba ka so ka ji an faɗa.
Yawwa.
In ba ka so zaman lafiya, cire ka za mu yi a garin.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma yawan rai. Mu matsayinmu na wakilan matasa kuma masu kula da harkokin matasa, za mu shiga gari lungu da saƙo mu jawo hankalin matasanmu. Saboda duk inda ka ga wani zaman lafiya ya wanzu, to daga matasa ne.
Ƙwarai kuwa.
Duk inda kuma ka ga al'umma ta barkace, to matasa ne jigon wannan barkacewa al'umma. Insha Allahu, mai martaba, za mu shiga lungu da saƙo domin mu tabbatar da cewar zaman lafiya ya wanzu a wannan wuri.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya taimake ka, mai martaba. Allah ya ƙara ma yawan rai. So a matsayinmu na wakilan matasa, za mu shiga lungu da saƙo cikin wannan gari namu. Za mu kirawo matasa, za mu bayyana masu wannan kira da kai mana. Allah ya ƙara ma yawan rai. Za mu zo mu zauna mu tabbatar da cewar wannan zaman lafiya ya yi wanzu tsakaninmu mu matasa.
Ƙwarai kuwa.
Sannan Allah ya taimake ka, kai kanka limami da fasto, ku shiga lungu da saƙo ku kira iyayen yara. Abokantaka da ke tsakaninmu na 'ya'yanmu musulmai da Kirista, a tabbatar da cewar an ƙara ƙarfafa masu wannan alaƙa.
Ƙwarai kuwa.
An bayyana masu mahimmancin alaƙarsu da taron da suke tsakani.
Ƙwarai kuwa.
So ba sai na ce wani abu ba mai yawa. Insha Allahu daga mun tashi wannan guri, mai martaba, wannan saƙo naka ya isa kenan.
To shi kenan.
Insha Allahu.
Muna godiya kuma tabbatar yallaɓai, zan ƙara jaddada, kaga shi Idi, a tabbatar ya je wurin liman yadda yake maganganun yana iya zama da yamma bai je ba, kuma idan bai je ba kawai mu a ba mu bayani.
Ni a daina sa man ido, ba sata ne ba.
A sanar da mu.
Daina sa man ido, ba sata ne ba.
Allah ya ja zamani mai girma.
Yawwa.
Madalla.
Kai ƙoƙari
kuma.